Wata rana wani daga cikin yaran Rabe ya hau dokinsa takanas ya zo wani gari na ƙasar Borno da ake kira Gujiba domin ya karɓi haraji daga hannun mutane. Ko da ya tambayi haraji, nan da nan mutanen Gujiba suka tara masa shukuna 500 suka bashi, domin a wannan lokaci da su ƙasar Borno ke aiki kamar kuɗi. Dubi irin yadda ake tarairaya tasa, an ciyar da shi, ya sha mai, ya ƙoshi, dokinsa ya ci hatsi har ya bari. Da ya rage 'yan kwanaki kaɗan zai tashi daga garin, sai da ya sake wa talakawan garin nan wani ajin. Ya sa suka tara masa waɗansu shukuna kamar metan, ya amsa ya juye. Ana nan dai har nan ya yi asubanci, ya hau dokinsa ya ratsa gari ya fita. Wai, wa ya gane mini fuskar mutanen garin nan sa'ad da suka ji ƙarar kofaton dokinsa ta cikin rariyar garinsu? Kasan sai murna. Abin mamaki, gari na wayewa sai gashi a bakin ƙofar Gujiba. Ashe da ya tafi har ya kusa isa Anzai, kamar mil 4 kenan daga Gujiba, sai wata zuciya ta ce masa ai mai koma. Bai amshi komai ba ga mutanen Gujiba, tunda iyakar abin da ya amso kenan. Sai ya karya linzamin doki, rakatab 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 sai Gujiba. Da zuwansa mai garin ya tambaye shi ko lafiya ya sake dawowa, sai ya ce sa'ad da na fita ne ina jin wani zakara na garin kai na mini ba'a. To zakara kuwa ai bai kyautu wa yaron Rabe ba'a ba. Wannan carar da zakaran nan ya yi bakin shuku 100 take. Haka kuwa suka biya tilas.